Nan da ilimin nan na al-Imam al-Baghawi, ai dama ya faɗi, ya ce kwaikwayon su yake, ɗibowa yake daga gare su. Bari ku ji abin da ya ce. Qala Abu Sulaiman al-Khattabi, ya ce al-Imam Abu Sulaiman al-Khattabi, wanda ya sharhin Sahih al-Bukhari kuma ya sharhin Ma'alim Sunan, sharhin Sunan Abi Dauda, shine malamin farko da ya fara wa Abu Dauda sharhi a duniya. Al-Imam Abu Sulaiman al-Khattabi dama yana ɗaya daga cikin manyan littattafai waɗanda Bagawi yake tsotsowa daga gare su. Yake cewa al-muslimu qad yakunu mu'minan fi ba'd al-ahwal, shi musulmi wani lokacin yakan zama mumini, wa qad la yakunu mu'minan fi ba'dha, wani lokacin kuma baya zama mumini. Ashe kun ga akwai bambanci kenan tsakanin musulmi da mumini. To musulmi shine matakin farko, shine duk wanda ya ce la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, ya yi sallah, azumi, zakka, haji, shine musulmi. To da gwargwadon waccan aƙida ta imani da ya samu kuma, to sai ya zama mumini. Da gwargwadon yadda aka samu tangarɗa, sai kuma ya sake sauka, ya sake dawowa inda yake musulmi. Shine ya ce musulmi wani lokacin yakan ɗaga darajar shi ta zama mumini, wani lokaci kuma te ƙasa, ya tsaya kawai ainihin a musulmin shi. Wal mu'minu muslimun fi jami'il ahwal. Amma duk inda ka ji an ce mumini, to shi musulmi ne a kowaɗanne halaye. Li'anna aslal islam, domin abin da ake nufi da asalin musulunci, al-istislamu wal inqiyad, sallamawa da kuma jawuwa zuwa ga Allah. Shine ka miƙa wuyanka ga Allah, sannan in Allah ya ja ka kuma ka taho. Shine asalin musulunci.